Karmakallahu, barka da rana.
Ga lafiya.
A karmakallahu, Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a kafar labari daga Bauchi ta ziyarce ka domin ta ji daga bakinka kan gidauniya da aka buɗe akan abin da ya shafi mutanen Palestine. Ko me da wani ƙarin haske za ka kawo mana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawan musulmi duk inda suke, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan gidauniya da aka buɗe na mutanenmu na Palestine, shugabanmu Khalifan Shehu Ibrahim Kaula, Sheikh Mahmudul Mahi, shi ne ya ziyarci Murtaniya. To da ya je ziyarci Murtaniya a lokacin abin da yake faruwa, sai ya zama cewa yana son ya ba da an gayyace shi taro saboda Palestine. To a nan sai ya yi alkawarin cewa da shi da jama'ansu almajiran Shehu Ibrahim Kaula za su ba da taimakon dala miliyan 1. To shine alhamdulillah da yake a nan Najeriya, masha Allah, ni ne mai magana da yawun halifa na Shehu Ibrahim a Najeriya, kuma ni ne wakilinsa na ƙungiyar haɗa kan musulmi na Afirka. To shine ya kira ni na je Senegal din, ya rubuta mana takarda ga dukkan 'yan Najeriya, dukkan musulmi din da suke a duniya, cewa ga wata gidauniya an buɗe da sunan Sheikh Ibrahim Inyas Foundation, Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Foundation, wanda aka buɗe akawun da sunan shi, cewa wannan Shehu ya ce wannan hidima ta Shehu Ibrahim ce zuwa ga masallacin Kudus, da kowa ya san shi yadda ya tsaya lokacin da yake raye, kullum cikin waƙoƙin shi, cikin hudubobin shi na Juma'a, yana maganan wannan maganan Kudus, maganan Palestine. To hakika wannan kuɗi da za a tara saboda yan uwanmu da suke can ne, kowa da ya ga halin da suke ciki, na saya musu maganinnuka da abinci da ruwa da sutura saboda wannan bala'i da ya faɗa musu. Kuma na fata Allah ya yaye musu. Muna roƙon duk inda musulmi yake yi addu'a ya sani cewa wannan masallaci shine masallaci na uku na ƙibla, na shine masallaci ƙiblan manzon Allah na farko kamun a juya ta ta zamo Makka. To alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum ba zai matsa babu tafiya da mutum zai shiddata zuwa ga masallaci sai dai sauran masallatai guda uku a duniya: masallacin Makka da masallacin Madina da masallacin Kudus. To muna addu'a Allah ya yaye wannan bala'i, Allah ya kwato mana masallacin Kudus da dawo ƙarƙashin musulmai, tsakanin musulunci, barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan gidauniya, a duk inda mutum yake, Shehu ya ce a Najeriya almajiran Shehu Ibrahim Kaula da kuma inda musulmai suke da ƙarfi a Najeriya, ya ce ko da dala ɗaya ne za a saka a cikin akawun, wanda yana equivalent yanzu naira 1,200, in mutum ya saka lillahi fillahi, saboda Allah, saboda neman albarkan halarar Shehu, tunda Shehu ne akawun ɗinsa ne. To muna kira ga dukkan musulmi duk inda suke a duniya su taimaka cikin wannan akawun ɗin, wanda ina ji insha Allah kai lambar akawun ɗin an buɗe shi a Wema Bank ne. Lambar insha Allah na ganin zaka tura shi akan inda lambar akawun ɗin yake, wanda alhamdulillah abun daɗi kuma shi ya yi alkawari a can dala miliyan 1, shi kuma Sheikh namu Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya yi launching ɗin akawun ɗin ya ba da dala 100,000, watan shi kuma ya taimakon naira miliyan 120. Ba ka mutane su yi himma. Shehu yana cewa almajirin Shehu dole ne ya yi wannan abu, ko da icce ne ka yi, ko wanki ne ka yi, ko me ko me na aikin alheri wanda zai kawo maka alheri, to ka yi, kuma ka ba matanka, ka sa 'ya'yanka, ka sa iyayenka, don duk neman albarka ne. Kaga dai ga harka daga bayin Allah, kuma ga masallacin Kudus a ciki, kuma kowa ya ga halin da jama'a mu suke ciki. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba da nasara akan wannan abu, Allah ya sa ya zama alheri gare mu duniya da lahira, Allah ya sa albarka cikin yadda Shehu ya ce, insha Allah.
Mutane da suna ɗauka cewa an takaita abun a zawiyan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne kawai. Su suna kaman abun kaman ya shafi mutanen Bauchi. Me za ka ce game da sauran zawiyoyi da suke
A ai kusan ma yanzu haka mun samu kira daga mutanen Chadi, mutanen Niger, mutanen Kamaru, suna ta kira cewa Allah, mutanen Ghana, a zo a buɗe wannan asusu. A nan Najeriya Shehu ya ce kowa da kowa, dukkan musulmi, dukkan kuma wannan akawun din, ko ba musulmi ba, inda kana tausaya abin da yake faruwa a ƙasar Gaza, to ka saka saboda Allah. Amma ga Tijjaniya ya zama dole ne, shi ya ci gaba, Tijjani ya zo masa dole ne ya yi wannan abu. Amma ga dukkan musulmi yana da kyau, amma dai ya kowa ga halin da ake ciki.
Kuma ba a yi saya magani za a saya gadi yanzu, ko magani za a saya musu da ruwa da abubuwan ba kyau. Da addu'a kuma da wannan taimako. Wannan taimakon albarka ne. Kuma muna ganin kamar wannan wahala da Najeriya take ciki, muna maganan kukan kuɗi, kukan kuɗi. To Allah ya sa wannan bayin Allah suka turo mana account da cewa mu saka dala miliyan 1, to kuɗi za mu samu. Don Allah ya ce duk wanda ya alheri zai ninka masa da alheri. Ga kyakkyawan nufi, ga tausayi, kuma ga shi ka ba da taimako. Haka ba Sheikh Dahiru Bauchi kaɗai ba ne, Najeriya gaba ɗaya, Afirka gaba ɗaya. Kamar yadda na gaya maka, har a Amerika yanzu sun kira almajiran sun ce za su ba bayar duka sa ko ina. Shi dala miliyan 1 ya ce, amma ko nawa Allah ya bayar ko sama da haka, don a takardar da ya rubuta din ya ce ko za a iya samu Najeriya mutum ɗaya ma mai jin tausayi ya ba da dala miliyan 1. To amma dai saboda ya abin samu cikin sauƙi, amma duk abin da Allah ya baka, duk abin da Allah ya baka zaka, duk abin da Allah ya baka zaka saka a ciki. Don ga account number din. Wannan account number din.
Akan wala yanzu mu ƙara sa daga baya ya.
Okay, to.
Akan wala akwai abubuwan da ke faruwa kan al'ummar musulmi na rashin haɗin kai, kuma haɗin kai al'ummar musulmi shi zai jawo ce da musulunci gaba. Me wani kira za ka yi ma al'ummar musulmi wajen ganin an haɗa kai domin ce da addinin musulunci gaba?
Alhamdulillah, babu abun da ya kai haɗin kai addinin musulunci. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk wani rabe-rabe wannan jahilci ne da rashin sanin addini. Addini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya ya kawo mana shi. Cika-cikan musulunci guda biyar ne, ko? Sallolin mu guda biyar da muke yi, Qur'anin mu ɗaya, duk Makka muke kallo mu yi sallah, azumin watan Ramadan guda ɗaya. Saboda haka muna kira ga dukkan musulmi, Allah ne ya wannan kira, ku haɗa kai, mu haɗa kai. Duk wani ra'ayoyi wannan ra'ayi ne daban. Sannan ka rabu da mutum da harkar shi tsakaninsa da Allah, kai dai ka riƙe ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta addini yadda annabi ya faɗa. Sunan ra'ayin mutane, wannan ya ce malam ya ce, wannan malam ya ce, kowa ya riƙe malamin shi. In an je gaban Allah, kai dai ka yi riba, kar ka zagi kowa, kar ka ci mutuncin kowa, amma ka riƙe addinin ka yadda yake. Duk abin da muke na addini iri ɗaya ne. Shaiɗan ne kawai ke son ya raba kanmu, wanda daman sun raba kanmu don mu samu irin wannan bala'i ne. Yau da duniyar musulmi tana haɗe da ƙarfi, da ba za ma tunka da Kudus yanzu haka hannun musulmi take, amma an yi amfani da wannan dama an rarraba kanmu, wannan ya ce, wannan ya ce, har muka shiga halin da muke ciki. Haka babu abin da ya kai yake cutar musulunci kamar rarrabuwan kai. Muna fata Allah ya raba, Allah ya haɗa mana kayan mu. Allah zai faɗa ko dinan kan lasta minhum fi shay. Allah ya faɗa Qur'ani, ya ce mutanen da suka rarrabu akan addini, kai ba ruwanka, innama amruhum ila Allah, kai dai kai naka, sauran mutane kuma al'amarin su Allah ya ce yana hannunsa ne, ka bar masa. To Allah ya taimake mu, Allah fahimtar da mu addini.
A ƙarshe ko Saƙon da kake so ka isar wanda kuma ba tambaye ka ba?
Da ba mu nasa. A sako shine jama'a su tsaya kofan Allah, a tsaya a roki Allah, duk abin da ake nema a nema a wajen Allah, duk abin da ake tsoro a roki Allah ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa da duniya za ta haɗu ta hana ka abin da ya ba Allah ya baka, ba mai hana ka. Da duniya za ta hannu ta baka abin da Allah ya hana ka, babu wanda zai hana ka, ba wanda zai baka. Haka mu tsaya a ƙofar Allah, mu tsaya mu san addini, mu koyi addini, musamman Alkur'ani. Mu kai kira ga musulmi su daina wasa da Alkur'ani, ko da aya biyu ne a riƙa karantar da kai. Karka ce ka iya falaki da nasi kawai, a'a, wannan na sallah din an yarda, to amma ka zama Qur'ani ka karanta shi, kana karanta shi kullum. Har ladan mai karanta Qur'ani yana alif a manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ke karanta Qur'ani ce bc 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 ya fi lada da wanda ce bismillahir rahmanir rahim. Ko don dai a ƙarfafa mu kan mu yi ƙoƙari kar mu riƙa wasa da shi. Alqur'ani nan babu alherin da ya kai shi, ba shine babban mu'jizan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu yi wasa da shi. Qur'ani nan shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa rabin sa na hannun Allah, rabin sa na hannun mu. In muka riƙe shi ba za mu bata ba abadan. To wannan shine kira, mu tsaya a kofan Allah.
Mu tsaya mu san addini, mu riƙe addini, shine abun gaskiya. Mu yawaita salatin Annabi, mu yawaita istighfari, mu yawaita la ilaha illa cikin harkokin mu gaba ɗaya, don mu samu amfanin duniya da lahira. In Allah ya jarrabe ka, to ka yawaita roƙon shi. To in muka Allah ya ce muka tsaya kofan shi, to zai buɗa mana duk abun da muke so, zai raba mu da duk abun da muke tsoro. Muna roƙon Allah duk abun da muke so Allah ya ba mu, abun da muke tsoro Allah ya hana mu. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya rufa mana asiri, ya raba mu da dukkan masifa. Duk inda mara lafiya yake, Allah ya bashi lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara masu, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi lazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.